Me yasa aka ce lokaci na musamman? Saboda a Ramadan ne ai. Ka gane? Kuma goma ƙarshe. Kaga lokaci ne na musamman. Wuri na musamman a masallatai ake yi, ba ka yi a gida ba. Masallatan kuma inda ake sallar Juma'a. Sannan kuma na gaba, mutane na musamman, an fi son itikafi a lokacin da ake azumi. A fahimta wasu malamai, har inda ba a Juma'a ma ana iya itikafi, amma ba shi ba ne magana mafi rinjaye. Sannan itikafi idan mutum ya shige shi, zai shiga ne yanda annabi mu yi sallallahu alaihi wa sallama, wato ka shiga da zaran rana ta surmaya. Surmaya shine faɗuwa. Sai ka shiga mu'takaf ɗin kaurin itikafi ban rana ta riga ta faɗi. Sannan ba za ka je ko da wata harka ta duniya ba a waje, sai abin da ya zama larura. Misali, in baka da abincin da za ka ci, za ka je ka nemo ka dawo. Misali, kana buƙatar ganin likita na larura, za ka je saboda wani uzuri ɗin. Waɗannan su ne abubuwan da suka kamata mutum ya tsare in aka ce ana itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, matar shi kan kawo masa ziyara masallaci, har ya ɗan fita ya raka su cap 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 ya dawo. Har lokacin da Nana, ɗaya daga cikin matayensa, Safiya, cikin abin da nake tuna, ta kawo mai ziyara, ya raka ta, sai ga wasu musulmi ya ce, "Kai, ku tsaya, mata ta ce fa wance." Suka ce, "Subhanallah." Ya ce, "Ina jiya muku tsoro kada shaiɗan ya jefa muku mummunan tunani game da ni ku halaka." La ilaha illallah. To kaga kenan ashe duk abin da zai kawo maka, ai maka wani tunani har har, sai ka nisance shi. Ko bu gane ba? Wannan a taƙaice itikafi kenan. Kada mutum ya je kuma lokacin fita, za ka fita da safe kafin zuwa sallar Idi, ka je gida ka ɗan ci wani abu ka zarce. Wasu na ganin a'a, daga nan ma ka zarce filin Idi kawai. Amma kyansa ka shiga gida, ka yi wanka, ka ɗan ci wani abu, sannan ka zarce zuwa sallar Idi. Wannan a taƙaice kenan na baku a itikafi a shari'ar Musulunci. Khalas? No. Na'am? Shikenan? To, dangane da wata magana ce ke kai kawo akan wato social media ɗin nan. Ɗazu na lecture a kai, wato kafofi na yaɗa labarai na zamani, cutar wasu da kuma amfanar wasu. To ni na ambaci cututtukan ne da yawa. Daga ciki a gurguje akwai cutar da aƙida, akwai yaɗa fasadi, akwai rashin nuna rashin tarbiyya, akwai yaɗa ƙarya, akwai leƙen asiri, akwai abin da Bature ke kira addiction, mugun sabo. Sai ga mutum yana ƙarewa, ya shiga nan, ya shiga Facebook. Sannan kuma akwai cinye lokaci matuƙa gaya. Sannan akwai lalata ƙwaƙwalen yara. Sannan kuma kana iya haɗawa da yawan nace ma kallon hasken ma kanshi yana iya taɓa lafiyar ido ai misali. Ka gani? Kuma duk a dalilin wannan kafofi na yaɗa labarai. Sannan kuma akwai barazana ga rayuwar aure. A wurare da yawa intanet ta taka rawa wajen haka. Sannan akwai yaɗa rashin kunya da tsiwa. Kalli abin da ke faruwa a TikTok. Sannan akwai kuma labarin ƙarya, fake news. Sannan yakan buɗe ƙofar sace-sace. Kaga 'yan sace kuɗi a dalilin intanet, duk kun san haka na faruwa. Sannan kuma wato hana ido barci. Sannan kuma akwai nace ma neman ilimi a net kawai. Ai net ba makaranta ba ce. Kawai kana ɗaukan Google a matsayin abin da suke kira search machine ne, ya binciko maka ilimi, amma ba nan ne hakikanin ilimin ba. Sannan kuma akwai taimaka ma taɓarɓarewar tsaro, musamman dai a Najeriya. Kaga da waɗannan harkokin ne ake sace-sace, ake kidnapping. Sannan kuma ga jami'ai da ya kamata a ce a sa ido. A Najeriya dai aƙalla sai ka ce intanet ba ta taimaka wajen yaƙar tsaro ba yadda ya kamata. Amma je ka Saudiya ka gani. Misali, daga ciki kuma akwai wato, kamar da na faɗa, ɓata ƙwaƙwalen yara da sauransu misali. Sannan kuma akwai nuna maka duniya kai ka ce wata aljanna ce, kuma ƙarya ce misali.
Fitattu cikinsu irin su Facebook, wanda take da mutum wajen biliyan 3 da miliyan 900 a yanzu. Facebook kawai cikin wajen sun kai 500 a yanzu. Mafi shahara irin su Facebook mai wannan adadin ne. Facebook da fara ta duka duka shekara 20 kenan, 2004 aka fara. Kuma yara ne ƙanana suka fara a jami'a, a ainihin Harvard University suka fara. Yanzu kamfanin Meta suke sa ido akan Facebook. Jarinsu ya kai dala biliyan 134 da miliyan 900 a yanzu. Kuɗi tsugugu tsugugu Facebook kawai. Kuma yanzu sun ce kashi 62.3 na mutanen duniya duk suna kan intanet a yau. Kuma kashi 80 cikin 100 duk yawanci yara ne matasa. Ana cinye lokacin ku. Ya shagaltar da kai gabarin karatun Ƙur'ani da kuma gasa tsakani. Akwai ƙasashen da suka hana su, ba su bari, irin su TikTok. TikTok duka duka shekaru kusan nawa suka fara? A China 2016 suka fara misali. Ga irin su Snapchat, irin su WeChat, irin su misali Tumblr, ga su nan. Ɓangaren amfanin kuma akwai amfani da ko shakka babu, sada zumunta, yaɗa ilimi, haɓaka tsaro, gyara tattalin arziki, tallace-tallace. Yanzu kun ga ai a dalilin net ne ake waɗannan matasa suna yaɗa wannan karatu hanyar mai abin nan streaming ko? Kaga alkhairi ne. Saboda haka ni in ka ce da ni social media ko kafofin yaɗa, kafofin sada me zumunta ko kuma kafofin yaɗa mugunta, ɗayan biyu ne. Ko da yaɗa zumunta ko yaɗa mugunta, ya danganta ga yadda aka yi amfani da shi ne kawai. Shi kenan kawai. Saboda mu ci amfani da amfaninsu ta hanyar kirki. In ba haka ba alkhairin ai na da yawa, kuma sharrin ma na da yawa. Allah ka sa mu ci amfanin wannan alkhairi, sharrin da ke ciki Allah ka kautar da mu gaba da shi. Ayar mu ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wannan ita ce aya mai lamba 36 daidai a cikin wannan sura ta shida. Innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Allah ta'ala ya ce waɗanda kaɗai ke amsa kiran Allah su ne alladhina yasma'un, waɗanda suke jin daidai su karɓi daidai su yi aiki da daidai. In ba ka ba, in dan ta ji ne, yau ai ko kafiri aka fassara Ƙur'ani da yaren da yake ji, ai ya ji ai. To amma jin ya mai amfani? Summun bukumun umyun ne. Saboda haka Allah ka sanya mu cikin waɗanda allazina yasma'un. Wal mauta, su kuma tattu, yab'athuhumullah, Allah ne yake tayar da su daga mutuwarsu. Thumma ilaihi yurja'un, sannan zuwa ga Allah ake mayar da waɗanda suka mutu. Wa qalu, kafirai suka ce, laula nuzzila alaihi ayatun min rabbi. To me yasa ba a sassaukarwa annabi da aya daga ubangijin shi? Ma'ana a bashi mu'jiza mana, inda aka ba Annabi Musa sanda, aka bashi jini, aka bashi macijiya, aka bashi kwarkwata, aka bashi keta teku, a bashi aya ba. Ba an ba Annabi Isa raya matattu ba, a bashi mana. Wai suna tambayar izgilanci, laula dan menene ba a saukar da aya gare shi ba daga Ubangiji? Qul, gaya musu, inna Allaha qadirun, ya Allah mai iko ne, ala an yunzila ayatan, ya saukar da kenan ba ni nake yi ba. Dan yana manzon Allah ai ba shi yake yi. Shi dan aikin Ubangiji, mafi darajar bayin Ubangiji, mafi tsadan su. Na'am, amma ai ba shi ke ba.
Annabi ba Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, yana da matsayin da babu irin shi, amma kar kai shiga allantaka. To su kafirai ga abin da suke cewa, sai ce gaya musu inna Allaha qadirun ala an yunazzila ayatan, Allah mai iko ne akan ya saukar da aya, walakinna aktharahum la ya'lamun, mafiyan su ba su sani ba. Wa ma min dabba.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Na'am.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Allah ce ai babu wata dabba, in ka ce dabba, kullu ma dabba ala wajhil ardi dabiban hiya dabba. Duk abin da ke mirginawa a ban ƙasa sunan shi dabba. Da haka suka ce mutum ma dabba ne, amma a wannan ma'anar. A wannan ma'anar. Bahaushen ya ce kai sai ka ce kai dabba, sai ka ce ƙwarai ni dabba ɗin ne. E bisa ma'anar ina taka ban ƙasa, amma ba dabba mara hankali ba. An gane, akan ce al'insanu dabbatun aqilun natiqun mutamayyiz. Ai kai ba akuya ba ne, la. Ma'anan dabba dai duk abin da ke kai kawo a ban ƙasa. Kenan kurkudu dabba ce, ƙuda dabba ce. Kun gane, duk dabbobin dawa. Wa ma min dabbatin, babu wata dabba halitta mai kai kawo a ban ƙasa, wala ta'irin, daɗa ko tsuntsuwa mai fiffikawa, ya tsiru da take tashi, bi janahihi, da fuka-fukan shi guda biyu, illa umamun amsalukum, su ma wata jama'a ce irinku. La ilaha illallah. Kwarai kuwa, ɗan adam ai communities ne ai. To da haka ainihin al'umma ce mai zaman kanta. Zuma in ka kalle ta al'umma ce. Duniyar macizai al'umma ce. Ha, tun maka me yasa Allah ya maciji daban, gada daban, barewa daban, mazo daban, har ma cikin dabba sai ka samu zumunta. Yanzu misali mu cikin dabbobin gida, wace dabba ce ta kama da saniya a dawa? Ɓauna. Har akan ce ɓauna saniyan sake. Kaga al'umma ce mai zaman kanta. Kerkeci ina danginsa a gida? Kare? Ko ba haka ba ne? Mage, kuliya ko kyanwa ina danginta a dawa? Damisa. Umamun amsalukum. La ilaha illallah. Kuma Allah ya kinsa musu sanin wannan zumuntar. Illa iyaka wannan ana kiranta wild, wannan kuma domesticated. Wannan yar dawa ce, amma ka kalle su da kyau. Jalla fi ula. Allahu akbar. Saraka al'ummomi ne kamar ku. Haka in ka kalli halittun dabbobi, aljannu suna da jinsi iri-iri. Akwai kafirai cikinsu, akwai mumine, akwai 'yan bid'a cikinsu, akwai Ahlus sunna. Umamun amsalukum. Allah ce ma farratna fil kitabi min shay. Ba wani abun da muka yi, in ka so ka ce wasarere, ba tare da mun riskar da shi cikin Lauhul Mahfuz ba. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Duk komai a rubuce yake. Kiftawar idonka, kifta yanzu an rubuta zaka kifta. In ka so ka yi yanzu, to an rubuta. To an rubuta. Har ba shi kenan. Komai naka misali. Allah ce ba abin da farratna muka bashi face yana cikin littafi. Araftum? Thumma ila rabbihim yuhsharun. Sannan zuwa ga ubangijinsu yuhsharun ake taro dukkanin halitta. Allah ka taro mu da alkhairi. Aya ta gaba.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم.
Wannan ita ce aya 39 daidai. Wallazina kazzabu bi ayatina.
Waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wato ƙaryata ayar Allah fa fuska biyu ce. Akwai mutum ya ƙaryata firi falo ƙarara, ko ya ƙaryata da aiki. Ce Allah ya ce to, sai kawai da kai, to ya ƙaryata da aikin shi. Ga abin da Allah ya ce, ya kau da kai, ba a taɓa gani ya aiwatar ba, ta yi ƙaryatawa ne. Shi ko mumini zai ce amanna, mun yi imani, sami'ina, mun ji, atana, mun bi. Mumini kenan. Amma kafiri zai iya ƙi. To shine Allah ta'ala ke cewa wato waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, su waɗannan summun kurame ne. Kunnuwa do ga sunan fato-fato amma ba sa ji. Sannan bukumin bebaye ne, shine bukum kenan. Ma'ana ba sa iya furta gaskiyar, su ne bukumin kenan. Fi zulma, cikin duhunnai. Ai ba ana nufin suna cikin duhu da nefa ta ɗauke wani, duhun kafirci. Ƙwarai kuwa, ai duhu iri biyu ne. Akwai duhu irin duhu, misali a ce an yi ruwan nan da damina, an ɗauke ruwa, ruwan ya ɗauke, sannan kuma nefa ta ɗauke wuta. Ya kake ganin duhu? Dilim. To akwai wannan. Wannan ana kiransa physical darkness, duhu wanda yake malmusi, to ba shi ake nufi nan. Akwai kuma mutum ɗif bai san Allah ba, bai san annabi ba, ba ruwan shi, gashi na mutum ne kamar dabba, ya ci ya sha kawai ya mutu abin da shi. To wannan duhuntuwar shi ta fi ta wancan. Eh wallah. Amma mumini duk girman duhu in yana da hasken imani, yau ai baya cikin duhu ai. Araftum? Saboda waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, to waɗannan summun ne wa bukumun kuma fi zulumati. Man yasha illa yudlil, duk wanda Allah ya ga dama sai batar da shi. Allah kar ka batar da mu ya Allah. Wa man yasha, wanda kuma ya so, yaj'alu, sai ya sanya shi ala siratin mustaqim, akan hanya madaidaiciya. As-siratul mustaqim, kullun sai mun roki Allah akalla sau 17. Kun gano inda na samu wannan? Idan siratal sau nawa muke faɗa? 17 aƙalla fa, aƙalla. Saboda ban faɗi nafila ba. Sallar asubahi raka'a biyu babu ihdina ciki? Azhar raka'a huɗu akwai ihdina, biyu ga huɗu. La'asar huɗu, magariba uku, lisha huɗu. Kullun sai mun roki Allah ihdina siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kullun sai ka roka. Wannan minus tarawih da muke yi, banda qiyamul layl, banda sallar duha, banda banda, in ka tara su a rana raka 40 ne. Kuma hadisin na Ummu Habiba ta ce annabi sallallahu yana cewa duk wanda ya nace ma raka'a 12 a rana, Allah zai gina masa gida special a aljanna. Amin. Ummu Habiba ta ce tun da na ji wannan hadisin wallahi ban daina yin nafila raka'a 12 ba a rana. 12. Wanda ya ruwaito ta ce tun da na ji Ummu Habiba ta faɗa ni ba ban daina ba. Haka abin ya ci gaba da salsalantuwa zuwa ƙarshe. Ku yi lissafi, ka samu nafila 12 a rana. Shedan zai zo gare ni, zai zo gare ka don ya hana ka. Saboda in ka riƙe wannan, yau kai mafintin kau kenan. Shi yasa duniyan nan fagen fama ne, fagen mai na ji na gaskiya ne, to mai na fahimta na gaskiya, mai kuma zan aikata. Kuma duk abin da za ka yi sai ka nemi taimakon Allah. Ka yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billah. Allah ka samu dace. Aya ta gaba.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Ci gaba.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Ƙul, gaya musu, ara'aytakum, ku bani labari, me za ku ce shine ara'aytakum, menene ganin ku, in atakum azabullah, idan azabar Allah ta zo muku ba ku yi aune ba, Aw atatkumus sa'a, ko ƙiyama ta rincaɓo a kanku, me za ku ce? Kun shagala da saƙo da wasa da ɗauke kai ga barin daidai, sai azaba ta zo. Allah ka kiyashe mu. Ko ƙiyama ta tsaya, me za ku ce? Ku faɗi, a ghayra tad'un, a ghayra Allah tad'un, shin wani Allah za ku kira? In kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne, uwa za ku kira in ba Allah ba? Allah ka nufe mu da faɗin daidai. Bal a'aha iyyahu tad'un, Allah nan dai kadai za ku kira. Fayakshifu ma tad'una ilai, ya yaye muku bala'in da kuke ciki. In sha, idan ya so. Watan sauna, sai ku mance da ma tushrikun, abin da kuke shirkata Allah da shi. Yanzu zaka iske mutum, Allah ya kiyaye, a hau jirgin sama ta gama da tsotsayi, zaka sha mamaki, zaka ji kiraye-kiraye iri. Wani sai kira gunki, wani ya ce Yesu ka kamin agaji. Mumini sai kira Allah. Ko jirgin ruwa, jirgi na katankatana zai faɗi, Allah ce a wannan lokacin wa kuke kira ne? Allah. Ko kuwa mutum yana da mata, yani rai kwakwai mutu kwakwai, shi Allah, Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka sauke ta da Allah a taya mu addu'a. Allah ya sauke ta salin alin, kuma sai ce ai ba dan likitan nan ƙwararre ba ne da ta mutu. Ok, ya ba kira likitan ɗazu ba, amma kana ce ai ya yi training a Rasha shi yasa ya iya. Mutum ya su kwano mota ya zo gangara ba birki, ya shafa saji siɗif, sai ce ya Allah agaji agaji, sai Allah ya sa lami, aka ce ai saboda amin training tuƙi ne. To kaga wannan yi wa Allah but na baku misali ne kawai. Dan adam haka yake, dan adam bakin kaza cika goge ne. Mumini baya haka. Ko da za ka danganta gwaninta ga wani, ka ce eh wani Allah ya so, sannan kuma ka kware shi, Allah a fara ba shi haƙƙin shi tukun. Kun fahimta ko? Shi yasa duk abin da za ka yi ma kar ka ce za ka yi sai ka ce in Allah ya so. Ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika mai gadan illa, kar ka taɓa ce zan yi kaza gobe sai idan Allah ya so. To kar ka ce eh nan tashi daga tafsiri ganin zuwa yanzu yanzu, kar ka faɗa, ka ce insha Allah. Mu ba kafirai ba ne, su ne ke gaba gaɗi, za mu gabatar muku da shiri gobe ƙarfe kaza daidai lokacin kaza. Shi yasa ina yabon wasu daga cikin ma'aikatan jiragen sama. Wallahi wasunsu ɗaiɗai kuka ji su. Wannan jirgi zai tashi daga airport na Malam Aminu Kano zuwa Lagos zuwa Abuja minti kaza, za mu sauka ƙarfe kaza. Sai suka ɓatar da faɗin insha Allah. Kwanan nan sai na ji wani a ɗaya daga cikin jiragen nan, dole in faɗe su, Max Air, sai ɗaya ce insha Allah. Na ce ta wannan shine alkhairi gare ku. Wallahi malam, wai so ake ƙarfi da yaji sai an maida musu irin mutane. Wani wato ƙauyanci ne ma ka faɗi wannan jirgin sai ka ce insha Allah. Suna wannan jahilci ne. Kamfanin jirgin Kabo na sani a baya, Allah ji kan ɗan Kabo. Ɗaiɗai ne a iya ne ji na da nake hawan jirgin, baka ji sun ce za mu sauka insha Allah. Saboda malam samaniyar ta Allah ce, ƙwarewar tashi ce, iskar tashi ce. To amma saboda yawanci waɗanda suke kulawa sai kaga kaftin ɗin kafiri ne, ma'aikatan 'yan mata ne yawanci kafirai. Sai mutum ya ringa jin ai wani ci baya ne, ya zama retrogressiveness, ya ci baya ya ce insha Allah. Ka faɗi insha Allah ɗin. Saudiya suna wannan ƙoƙarin. Jirgin Egypt Air zaka ji sun ce subhanallazi sakhalna hada wa kafin a tashi. Jirgin sama na ƙasar Bangladesh suna kiransa Biman Air. Na hausu wataran daga Addis Ababa zuwa birnin Dhaka, Bangladesh. Sai sun karanta wannan ayar kuma sai sun ce insha Allah za mu sauka wuri kaza. Shine imanin ɗan uwa. So kamfanonin jirage namu na musulmi Ku dinga raya faɗin wannan. Tashin ku sai Allah ya ga dama. Iskar da ya hore muku ta Allah ce. Ƙwarewar da pilot ke da shi, ita ƙwarewar ita sai da Allah. Ran da abu zai kasance sai Allah ya ɗauke basira. To ba shi kenan ba. So musaba da wannan, musaba da wannan. Jarrabawa za ka shiga ɗalibi ka ce insha Allah zan ci jarrabawa. Ta ƙare. Wannan aiki da ne maka to insha Allah. Abu ne muhimmi, mu musulmi ne. Kullum ya zama kana da abin da ke nuna alaƙa tsakaninka da mahaliccinka a kowane lokaci. In ka ce insha Allah abin da kake so bai tabbata ba, abin da Allah yake so kenan. Na sallama. Ba an zauna lafiya ba? To Allah ka ba mu kiyayewa. Hikimar shigo da wanda ya ce in sha'a. Idan Allah, saboda Allah ana mai dole ne? To. Sannan ku mance ma tushrikun, abin da kuke shirkatawa. Aya ta gaba.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce lalle mun aika ila umamin zuwa ga al'ummomi zaka ce, ma'ana jama'u da yawa ya manzan Allah, mun aika da manzanni kafin kai zuwa ga al'ummomi da suka wuce. Fa akhadnahum, sai muka danke su, muka kama su, muka cifke su kamo irin na ƙarfi. An gane ko? Bil ba'asa, da ainihin tsanani, wadarra, da cututtuka, la'allahum, da fata cewa su ya tadarra'un, za su kankar da kai ga Allah. Wani lokaci bala'i kan zo ga bawa, Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya, a matsayin jarrabawa ce kawai saboda kankare zunubi. Wani lokaci kuma azaba ne kawai. Allah abin da kan zo ma bawa na ibtila'i saboda kankare zunubi. Wani lokaci kuma laifi kai Allah ki kankare maka zunubinka da shi. To ala kulli halin koma ya ta kaya, duk abin da ya faru da kai sai ka sallama ma Ubangiji. Misali ciwo, baka da dalilin ka dinga wani nishi kana ihu wayyo wayyo zan tashi kuwa? Za ka tashi ma insha Allah. Kuma kada kai ka je gun mara lafiya ka ce da shi tab ija wani wannan ciwon ai wani ma yayi wallahi ya mutu, kaga baka da hankali. Laifi ne ka faɗi wannan, saboda za ka ƙara haukata mai ciwon kenan. Ka ce da shi kwantar da hankalinka, wannan ciwon za ka tashi insha Allah. Sai ce wallahi na gode. Wato ka ba shi wani irin panadol na imani ne a lokacin. Amma ka je ka dafa kai ka ce ai wani ma ya mutu bai tashi ba, wannan rashin hankali. Sautari nawa ne ake rashin lafiyan kuma a tashi? Ko ba a yi? Kuma sautari nawa ne mutum ya tashi garas kuma kafin yamma ya mutu? Malam ba a nan take ba. To amma nan ayar abin da take cewa kar ka sa Qur'ani kafanka abu ɗaya ka dan uwa. Wato mu mai tafassara din, mun aika da manzanni zuwa ga al'ummomi gabaninka ya Rasulullah, amma muka damke su bil ba'asa, da kuntace kuntace, tsananci tsananci a rayuwa, wadara da cututtuka, da fata za su kankar da kai ga Allah. Amma mai Allah ta'ala ce falaula
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم.
Na'am.
ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Wannan ita ce aya mai lamba 43. Allah ya ce falawla, to me yasa? Shine falawla ke. Me yasa idh ja'ahum ba'suna, lokacin da azabar mu kuntata mu ta je gare su, me yasa tadarra'u, ba su kankar da kai ba? Sai su kankar da kai ga Allah. Na'am, walakin sai dai qasat qulubuhum, zukatan sai suka taurare. Shi yasa yana daga cikin ciwo a ce zuciyarka ta bushe, ba kyau. Wallahi mu yi ƙoƙari mu nisanci Zuciya a ce ta dake, ta taska, ta dake, ta bushe, a tana kallon sabon Allah ba komai ba ne. A matsala ce, matsala ce. Lokacin da bawa ya fara fada ma aikin sabo, saboda zuciya akwai haske, sai mutum ya ji ba daɗi. Wannan rashin daɗin da ya shiga zuciyarka a dalilin sabo kyauta ce daga Allah. Allah kuwa. In ka sake, sai zuciyar ta ƙara nesa daga jin tsoron, har a kai jallin da bawa in bai baya jin daɗi ma. To shi ne ainihin Allah ke cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu, lallai rana abinda suke aikatawa rana yayi tsatsa a zuciyar. Zuciya kan yi tsatsa, kaji kawai ta dake, yau menene ma? Ce ta ban ɓoye Allah ba, zan ɓoye mutane. A dole ka ɓoye mutane mana. Ai mutane halittun Allah ne, da in baka ji kunyar su ba, ba za ka ji kunyar Allah ba. Shi sabo kar ka bayyana shi. Sabo wanda ya yi a ɗaki a ɓoye ya cutar da kanshi da kanshi, amma ka fito firi falo kana yi, to na ai rashin kunya ne. Ƙari kan ƙari. To ai ban ɓoye Allah ba. To ai wannan magana ce ta shedan kawai. Dole ka ɓoye mutane, ka ji kunya mana. Duk mai mutunci in ya ga wanda yake jin nauyin shi da karanta ba sai ya ɓoye. Amma ya ce menene sai busa bu, to ba shi da kunya. Ya nuna imanin shi ba shi da kyau. Ka ji kunya ai. Na fata an gane ko? To shine bushewar. Daga cikin abin da ke taimaka ma rashin bushewar zuciya, ka ringa jin Ƙur'ani. Allah kuwa, Ƙur'ani na saukar da bushewar zuciya. Sai ka ji kalmomi na imani, sai ka ji ka saduda, sai ka ji baƙin cikinka duk ya tafi. Saboda littafin Allah ne. Littafin wanda ya baka zuciyar ne, shi zai gyara maka. Shi yasa taɓewa ne a ce zuciya ba ta jin karatun Ƙur'ani. Ko kai ba za ka karanta ba, ce ne da 'ya'yanka, kai ku zo ku karanta min Baƙara in saurare ku. Allah, duk magidanta mu saba da wannan. 'Ya'yanka suna da Ƙur'ani, masha Allah, ko kai baka iya ba, ce ne zo ku karanta min Baƙara aya kaza, ina sauraron ku. Ba ƙaramin alkhairi ba. Wata na taɓa yin bayani akan hadisin Abu Umama da Annabi ke cewa, yake cewa ku karanta Baƙara, iqra'u suratal Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Ku karanta Baƙara. To ina wannan karatun, ashe akwai wani makaho a majalisin. Yace to malam, ina so in karanta, amma ni makaho ne, kuma ban haddace ta ba. Allahu akbar. Nace kwantar da hankalinka, wannan makanta jarrabawa ce Allah jarrabe ka, ka yi haƙuri. Kuma cikin 'ya'yanka su karanta, ka saurare su mana, ka saurara yanda za su samu ladan karatun, kana da ladan mai sauraro. To yana taimakawa zuciya kar ta bushe. Ka samu maraya ka shafa kanshi ka bashi sadaka, wannan ma na taimaka ma taushin zuciya. Ƙwarai kuwa, maraya wanda ya rasa uwa ya rasa uba, tausasa mai. Sannan hatta dabba a gidanka ka tausaya mata. Kana da mage, kai ka sayo ta, ka aje ta don ta yi maka wani aiki, ta farauto maka ɓera, to baka kyautata mata. Ita ma halittar Allah ce fa. Waɗannan hanyoyi, masha Allah, hanyoyi ne na samar da taushin zuciya. Amma ne ce walakin qasat qulubuhum, zukatansu sun bushe tarwai, ba tsoron Allah, ba ma shayin shi. Abin da ya faru da su kenan. Araftun? An shiga wani shafi. Shedan kuma ya ƙawata musu, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shedan yana ƙawatawa ƙwarai da gaske. Shedan aikin shi ne ya ƙawata maka sabo. Kana iya samun mutum kaddara yana da mata huɗu kuma duk matasa kyawawa, amma duk da haka in ya zo waje sai ya kalli wata. Shedan kenan, wallahi yana yi. In kyau ne duk sun fita, amma sai ya gaya maka tana da abin da ba su da shi. Yau menene? Ita ga ta a waje yadda kurkusa kamar ginin dare, amma duk da haka shedan Ta sa ka dinga leƙawa leƙawa. Shine wazayyana kenan, shi ɗin sai ya ƙawata musu, ya gyara musu. Kaga mutum in kuɗi ne multibillionaire ne, amma kuma yana hasadan abin da masu albashi na ƙasa da shi ke samu, ya danne musu. Ba a samu ne? Shi ɗan ne malam. Idan kai malami ne, duk babu wanda shaɗan ya ƙyale. Kana ganin bai kamata wani ya kai ka ba, don mai yaro da ya karatu a gaban ka zai zaka makai? To kai kuma suwa bai ba ta Ubangiji ba. Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman ba sun zo suna hukunci ba? Wane ne hukuncinsa Allah ya ce shine daidai? Wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fi ghanam al wa kunna li hukmihim, sai ce fa fahamnaha Dawuda Sulaiman. Kuma suka ce Annabi Sulaiman a lokacin yana ɗan shekara ko 8 ne, ya ce, "Baba, hukuncin naka ba daidai ba ne." Ya ce, "Ɗana, to me daidai ɗin?" Ya ce, "Ina ubanka ni ne annabi ba?" La, ilimi ba shi da age barrier, ilimi ba shi da geography, ba shi da niwa da ɗanwa ne na wanda ya yi ne kawai. To shi ɗin sai ƙawata mana mu mutane wato abin da ba shi kenan ba. Shine wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Lokaci yayi? Saura minti 2. To ina ji nan gaba ce, sai mu tsaya a wurin. Amma tun da mun zo magana kan shedan, barin ƙare samu ko wata kissa da na karanta. Wani bawan Allah yana tafiya a wata uwa duniya. Mai jelar raƙumi ko? Eh, to gaskiya ne. To shikenan, jelar raƙumi yawanci aya farko muke yi, amma barin taɓa muku, ku zan tambaye ku, ku za ku bani amsa. In ku bani amsa zan gaya muku. Duk cikin sahabban Annabi Muhammad sahabbai biyu ne Annabi ya taɓa sallah a bayansu, suna limamai, shi yana mamu. Tirka shi. Na san na farko za ku ce sai na Abubakar, haka ne. Waye na biyu? Abdurrahman. A ashe kun sani. Inna lillah, masha Allah. To ai kuma kun fasa min jakata. Eh, Abdurrahman ibn Auf, cikin hadisin Nasa'i, hadisin Mughira dan Shu'ba. To wannan mutum Abdurrahman na Auf, kun san asalin sunan shi Abdu Amru, asalin sunan shi kenan. A jahiliya sunan shi Abdu Amru, bawan Amru. Annabi ce, "Kai Amru, sunanka Abdurrahman." A wata ruwaya sunan shi Abdul Ka'aba, bawan Ka'aba. Annabi ce, "La, anta Abdurrahman ibn Auf." Da ya hijira ya koma Madina, gidansu na gargajiya na shirka a Makka, in ya dawo Makka ziyara ko gidan baya shiga. Ya yi bankwana da shirkar. Tare da shi gidan ai ba mushriki ba ne gidan, amma ya nuna maka ramzi, symbol. Lokacin da yana cikin sahabbai masu kuɗi ba na wasa ba, amma lokacin da ya je Madina fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa shi ƴan uwantaka da Sa'ad ibn Rabi. Haka manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗauko wanda ya yi hijira daga Makka ya haɗa shi da mutumin Madina, ya ce, "Ɗan uwanka ne wane." Kuna iya tunawa Salmanul Farisi an haɗa shi da waye? Na'am, haka kowanne aka haɗa su. To sai Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi. Sa'ad ya ce, "Ya Abdurrahman, duk Madina ba mai kuɗi irina, ni ɗan kasuwa ne. Ka zo, tun da kai ɗan uwana ne a imani, ka yi hijira daga Makka, ka bar dukiya, ka bar komai, yalla ta'al ta'al, na da mata biyu, ka je ka dubi duk wanda tafi maka kyau ka nuna ta, zan sake ta ka aure ta." Kai, an yi mazafa. Sannan dukiyata na raba gida biyu, ka kwashe rabi. La ilaha illallah. Amin malam. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim. Sai Abdurrahman ya ce, "Ina dukiyarka ka riƙe, matanka su sha zaman su, Allah mai albarka. Ni dai nuna min ina kasuwa take."
Aka kai shi kasuwa da ɗan jarin shi cikin hula. Wallahi malam, da ya fara kasuwanci ya shiga ya fita, kun san me ya fara ciniki? Cinikin cikui, cuku ko cikui, al-iqt. Malam yayi ne, malam sai Allah ya sanya mabun albarka. Kwana biyu sai aure, sai zo gun manzon Allah yana kanshi, sai ce mahayam mahayam. Sun ce lugha ce ta mutanen Yaman. Abdurrahman, menene haka? Shar na aure ne, Allah ya kudantar da ni. Ya ce sai da ta kai ban taɓa ɗaga wani abu face dinari ya zo ƙarƙashinsa. Allah ya sanya albarka. Abraham ɗan Auf kenan. Ka gani malam, saboda haka waɗannan mutane ya zamanto ya kuɗance, ya fi ƙarfin ka ce miloniya a zamanin yau. Su magana dinari ake da dirhami, asalin raw gold, ba takaddunku na kuɗi da kusan suka zama yayi a yau ba. Allah ya gyara nairanmu. Abraham ɗan Auf kenan. Kuma yana cikin sahabbai guda nawa ne? 10 da aka ba su aljanna tun daga duniya. Tun daga duniya. Ibn Auf yana cikin farko-farkon musulunta, yana cikin sahun farko, Abdurrahman dan Auf. Bayan annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, malam sai ya yanka kuɗi mai tsoka ana kai matan annabi. Aisha ta ce wannan daga ina? Sai aka ce daga Ram. Ta ce amma na ji annabi ko yana cewa mafi tausayin cikinku za su kula da iyalina a bayana. Abdurrahman ibn Auf ke. Hai, labarinsa da daɗin ji. Allah ko ba mu kai su ba, ka sa mu kamanta su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.